One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ƙasashen yammacin Afirka guda uku da ke hannun shugabannin mulkin soji za su kaddamar da sabon fasfo mai ɗauke da bayanan yatsu cikin wasu 'yan kwanakin nan a matsayin ɗaya daga cikin matakansu wajen ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. A watan Janairu ne ma ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da shugabannin mulkin soji suka yi juyin mulki tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2023 suka sanar da aniyarsu ta barin ƙungiyar ta ECOWAS. Sakamakon juyin mulkin ne ƙasashen yammacin Afirka suka sanya musu takunkumi ga shugabannin da nufin tursasa musu wajen maida mulki ga fararen hula. Sai dai ƙasashen uku da a yanzu suka kulla kawancen ƙasashen yankin Sahel sun yi kunnen uwar shegu da takunkumin yayin da suka zaɓi ɗinke ƙawancensu baki ɗaya.
Ta ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.